Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayi mafarkin kaza. Kaza wata mace ce wadda take tana da alaƙa da gidan sarauta, ko dai aiki take a gidan ta zama kamar wata ma'aikaciyar gidan, ta zama kamar misali mai dafe-dafen abinci, ko mai kula da yaran gidan wajen wanke su ko yin wanki a gidan da sauran amfanin gida, ko kuma ta kasance baiwa ce a cikin gidan, ko kuma 'ya'yan bayan gidan, ko kuma 'ya'yan sarakunan gidan, ko kuma ɗiya daga cikin sarkin da yake mallaka wannan masarautar. Ya danganta dai da yanayin yanda ita ainihin wadda ta yi mulkin ko wanda ya yi mulkin, tambayoyin da aka mai ta haka za a iya gane me kaza take a wajensa. Amma dai wata mace ce mai alkhairi, mai albarka, mai yawan haihuwa, kuma tana da alaƙa da masarauta ta kowane hali. Cin naman ta samun kuɗi ne na halak, sannan arziki ne ta hanyar wani mutum ba ajami, ko hanyar wata mace 'yar gidan sarauta, amma sarauta ajami ba Larabawa ba. Kamar yadda Muhammad ibn Sirina a cikin tafsir alam nashi shafi na 281 yake faɗa. Duk wanda ya mafarkin kaza ko ɗawisu suka zo gidansa misali suna wani kyarkyara da sauransu, to mai yiwuwa wani abu zai zo gidansu na ban mamaki, wadda yake a cikinsa akwai bala'i, sannan kuma bayan bala'i ma'ana jarrabawa kuma akwai samun sauƙin rayuwa, wallahu a'lam.